Idan an zagi iyayensu, zan ji kamar ubana aka zaga. Amma a banza. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zan yi kafara ba. Yau a samu wani haskaka a jam'iyyar PDP yana yin abin da suke yi, wallahi sai an shiga da shi gobe. Ai an yi a baya kafin ni. Kafin a zo a yi rigima kaina an yi a baya. Duk wani mai haske a rigima sa kore shi. Duk wanda zai taimaki mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, billahi lazi la ilaha illa huwa, a rigima sa kore shi. Ko da yarfe, ko da batanci, ko da cewa maciyin amana gidan ne, ko da cewa mai zuwa dusa gidan ne, ko da wata siga, sai an kawo siga ta shedanci an bata wannan mutum, ko shi wane ne. Saboda haka magana suke ta kan kansu, kuma za mu faɗa a rediyo. In sun ce ƙarya ne, mu fito su faɗa, mu faɗa. Domin in baka da hujja, an ce in kana da hujja da haja aka ja, kai ma sai ka ja. In baka da hujja, da an ka maka magana sai dole ka shiru. Baka da hujja, ina da hujja zan faɗa, ina da hujjar da zan faɗa. Saboda haka ni ba na shakkar kowa, ba na tsoron kowa. Allah shi rayuwa ta shi kaɗai take hannunsa. Saboda haka na kira ku domin na faɗa muku. Na farko na fara godiya akan irin gudunmawar da kuka bamu daga kusan shekara 4 muna abu ɗaya da ku. Ban san yadda kuke abubuwan nan ba. Kuna yin sana akan doron ƙauna, akan doron imani, akan doron cewa zaton Allah ya bani kuma za ku samu. Saboda haka ina so na fada wani dama na miƙa godiya mara iyaka a gare ku da irin tsare mutunci na da aka yi da mutuncin mu gaba ɗaya da aka yi. Domin an faɗa muku magana kun miyar, kuma an faɗa muku su ma su miyar, haka aka ta yi. To siyasa is all about gwagwarmaya. Kamar yadda Jashe magana, gwagwarmaya ce, babu gudu, ba tsoro, ba sassarfa. Dama na faɗa da mun zauna da mutane forum daban-daban, na ce ni gurgu ba zai bi na ba. Wanda san gurgu ne kai ba su fara sosai da bi ni, ya je zaman sa a PDP zaman sa. Da ake cewa za mu shiga APC, ai an ci amana wasu ne, an ci amana suwa ne, ba a cika alƙawari suwa ne ba, ba a kaza kaza ba. Su ma kuɗi ne kai su, ni ba kuɗi ne kai ni ba. Wanda ya je yake son abin hannunka, in ka hana shi, in ya fito shi, ai kai maroci ne, ai kai matsiyaci ne, ai kai mara alƙawari ne. Ba na neman komai a jami'ar APC a jihar Jigawa. Komai ba na nema wallahi daga gare su. Amma zan shiga jami'ar APC in jingina da su na fasa haushina, kuma zan yi. Ko kansila wallahi ba na buƙata cikinta. Kansila wannan amma wallahi ba na so. Amma za mu haɗu da mu da su, wallahi sai mun ɗauki fansa. Domin Allah ga zuciyarmu, ina son PDP, ina son jam'iyyata, ina kishin jam'iyyata, because na invest in resources na, na invest in time ɗina, na invest in energy ɗina, na invest in ilimi na, na invest in basirata akan raya jam'iyyar PDP. Amma yau an waye gari mu ne mafi koma baya a cikin jam'iyyar PDP, saboda kawai idan ɗaga Tijjani zai taimaki bayan Allah. Tijjani zai zama wani abu, zai taimaki bayan Allah. Zan kai ɗauki gidan marayu, zan kai ɗauki gidan waɗanda ba su da gata. Wannan ita ce rigima ta da su, kuma haka ake riba da ni, kuma ba zan fasa ba, haka Allah ya yi ni. Kuma Allah ba zai gajiyar da ni ba, kuma ba zai hana ni abin da zan yi ba. Saboda haka ina ƙara kira gare ku, tafiyar ba ta rago ba ce. Allah ba ku ilimi, Allah ba ku basira, Allah ba ku hikima. Abubuwan da kuke ta yi, ni in kun ce ne ma ba zan iya su ba. Dama na sha faɗa muku, kowa da irin baiwa da Allah ya masa.